Mu taɓa ganin gwamnati mai tafiya da ƙarfi da kuma sauri ba kamar wannan gwamnatin tamu, mai girma Sanata Uba Sani. Mun zo gwamnatin nan, mun samu gwamnati na tangaɗi, ga bashi, ga abubuwa da sauransu, but amma within 24 months, 24 months, wata 24, shekara 2, mun yi abubuwa da yawa. Za ka ga wani gwamnatin sai bayan shekara 4 ake samun irin wannan sa'ar, amma muku daga shigowar mu kuwa sai aka samu experience mutane. Ba wani abu ya kawo wannan ba, experience ne da capacity. Ana ce experience da capacity, Uba Sani na da capacity, ya da experience, a former senator, House Committee, Senate Committee on Banking and Finance, ya yi SA na Obasanjo, ya da experience, especially how to run a democratic elected government. Gwamnatin mene? Gwamnatin siyasa. Sai kuma ka kawo mu kuma da gwamnatin shi, zaka lura cewa ba irin wancan gwamnatin ba ne na da da aka ɗibo mata guda tara, 11 aka saka as executive council. Wannan kuwa ba ma maganar ma matan ba ne, ba 'yan siyasa ba ne, ba san me siyasa ba, ba san me gwamnati ba. An ɗauko su daga private sector an kawo su, kuma gwamnatin siyasa daban ake yi. Amma ka lura da gwamnatin Uba Sani, za ka kamar ni grassroots politician ne, dan siyasa ne. Na riƙe local government da 1996, na riƙe 2000 and kaza da sauransu. Na yi abubuwa da yawa harkar siyasa a Kaduna, kuma ɗan gari ne, ɗan Kaduna ne, na san me Kaduna ke buƙata. Sai saka ga shi kanshi zama gwamnan Sani bai samu cikas ba a wannan gwamnatin Kaduna, saboda ɗan Kaduna ne, ɗan bariki ne, ɗan Kaduna, da shi aka yi gwagwarmaya a Kaduna. Su ya yi irin su human rights activist da sauransu da abubuwa. So yana da capacity da experience. So zaman shi gwamna is very easy. Da muka zo, za ka banda ne as grassroots politician, ka je ka ga commissioner for budget and planning, tsohon dan majalisa ne daga Kaduna South. Ka ga Ibrahim Hamza Works, tsohon dan majalisa ne daga Soba. Ga Buba Lere, former council chairman Algon daga ina. Duk 'yan siyasa ya ɗauko ya saka mutane wanda kuma suke da brilliant ideas da sauransu wanda za su taimaka. Sai ka gwamnatin Uba Sani ke tafiya ta yi achieving abubuwa da wuri. Kuma muna zuwa, za ga cewa akwai local government 12 da ko hanya ko 1 kilometer road babu. Ka je ka zaga local government ka ga abubuwan da aka yi. Duk hanyoyi an yi titi wurin kusan 140 a Kaduna State, wanda about 80% an kusan gama su, ko commissioning nasu za a yi. Duk Nigeria babu state take da 255 primary health care center sai Kaduna. A kowane ward ka je akwai primary health, kuma primary care ba abandon ba ne fa, suna nan suna aiki, suna function. Kwanan ma muka yi recruitment da ɗaukar ma'aikata. Dr. Jomo nan gwamna ya bashi amana da shi da commissioner health Hajiya Umar suka zo na aka ɗauka ma'aikata. Kwanan za su fara report. Kaduna State ne kaɗai ke da 255 primary health care. Ba ga budget ba, da aka zo budget mai girma gwamna karanta ya ce kowane ward za kashe mata 100 million, kowane ward. Kuma ana ke siyasa, ana ke zaɓe a ward level. Me kai mai Uba Sani za a nuna ina 100 million ɗin da aka kawo mutane? Kuma wannan 100 million ɗin da kansala ne fa, da party chairman, da stakeholders, da mutanen gari gari, su za su nuna mana project ɗin da za a yi. So maganar kiwon lafiya, ka duba ka gani, asibiti ne fa aka gina tun lokacin nan Sambo. Aka zana asibitin nan as an architect, aka hada, aka ba da kwangilanta a 4 billion. Ni na so aka ba kwangilan wannan wurin, an ba asibitin nan ba. Patrick Yakowa ya zo, ba yi ba. Ramalan Yero ya zo, ba yi ba. Malam Nasiru ya zo 8 years bai taɓa wani asibitin ba, sai zuwan a cikin 12 months muka renovating asibitin nan, muka upgrading asibitin, muka yi komai. President ya zo ya commissioning. Yanzu ma na bamu da shari a mun zo an buɗe office, ba komai ciki, ba a buɗe ba. Haka ake buɗe irin wannan office din? A ji ana kashe mutane a iska. Muna nan ana plan ne ya za a yi a samu good management na wannan asibiti. Billions of money has been spent. Muna so mu kawo professionals, ba haka kurin don president ya zo ya commission asibiti ba a ɗauko mutane ko a ce ga nan an ba ku asibiti, zai su mana tsirara da asibiti su cuce mutane, ba zai yiwu ba. So kuma ba wani za mu da distracted din Uba Sani a gwamnati ya ci surutun banza, ko wani tsoho ko wani sanata da bai iya turanci ba ya zo yana cewa abandoning shi. Me ya je yi? Sanatan da ya fito ke wannan magana a abandoning, turanci ma ya tsaya ma before the Senate committee ya magana, me yake yi, me ya kawo, what value has he added a siyasan Kaduna State ko wani abu da aka yi? So mutane ne ko da su suke nema su dinga dan hasada suna da ko ba mai distracting namu.
Ba wanda ya distracting gwamnatin Uba Sani. A natse muke, a kamale muke. Za mu yi asibitin nan, kusan buɗe shi, muna nan muna duba mu gani ya who supposed to run that hospital. Dole mu kawo professionals wanda za su duba, saboda money has been spent. Ba wai kayan gwamnati haka ake watsar da shi. Ko mota ka siya na gwamnati, ka ba direban gwamnati, yadda zai tuka motar daban da yadda zai tuka motar shi daban. So this is the problem da muke da shi a Nigeria. People don't take their ministry or their departments or their whatever kayan gwamnati zama kamar nasu, su riƙe shi da amana. Ba a yi mutane. To ka san a arewa, especially garin ma Kaduna, rating na Kano ne is high. Drug abuse, yan arewa sun lallace. Kaga matan aure, kaga yaro ƙarami, sauransu, suna taɓo hankali, suna shaye-shayen codeine. Yanzu ne abubuwan da suka lokacin da mu muke yara da zamanin ba mu san me shaye-shaye ba. An mun gama hayakin wiwi ma tsoro muke ji. Amma yanzu yara sun lallace, banda shan ƙwaya da su codeine da sauransu duk babu. Kuma abin da towa da ba gwamnati za ta yi wannan ba, iyaye ma. Komai a ce gwamnati, gwamnati. Yanzu gwamnati kullum ka tsaya ka gani, yanzu mai girma gwamna Uba Sani ya zo ya ce, "Sadiq, a tara kuɗi." Mun tara kuɗi, mun sai transformer, mun sai pole waya, mun sai komai. Ya ce a je a kai zone a makala, duk an je an sace. Wa ke sace wannan kan? Talaka su ke sacewa. Sannan ce 'yan siyasa sun je shiga gwamnati, sun saci kuɗi, sun yi kaza. To an zo da muku project. Kwanakin bayan wannan gada ta Kabala, suna ka sa security. Gada ce za a yi ta Kabala, amma mutane suka je suna kwance noti. An da mu sa solar, sai mun sa mai gadi. An da mu sa transformer. Gidan sarkin Lere nan ya zo mun complain, ya ce, "Sadiq, ba fa transformer a ƙofar gidana." Muka sa, kafin safiya mata tsirara mutanen gari. To ina za a samu wannan ci gaba? Ba gwamnati za ta yi komai ita kadai ba. Ko a zo a yi titi, a gama titi, ka ga ɗibo bola, an zo an ɗauka an sa ina, an sa a kan titi. Najeriya ce. A waje, kasan waje ka tafi, there's nothing free. Hatta yanzu mutane suke biyan kuɗin gidajensu, you supposed to pay tax, tenement rate, menene sauransu, duk ba yi. Suna son komai free. Ba an kawo free din ma ba za su yi maintaining ba. Yanzu a ce mu kawo dustbin, dustbin duk mu sa kan titi, kafin gobe an sace robobin, zai gan su a fante kada a siya. Sannan kuma talaka ce dan siyasa barawo ne ko kaza. This is the problem. Mutane ma na da problem, talakawa. Mun je ba wuta a Soba, za mu sa musu wuta. Ba wuta a Makarfi, za mu sa musu kaza. Ba wuta a Ikara, an je an kai pole, an kai komai, duk sun sace wayan. Sun zo daga Kano da mutanen garin da komai, an sace. To me kake so? Sana ce 'yan siyasa na cin kuɗi ko sun sace kuɗi ko sun yi kaza. Ga development an kawo, they can't protect it. To an taɓa yi ne haka ne? Ai muna Kaduna, mu ba 'yan Kaduna ba ne, ai ba baki ba ne mu. An yi gwamnati kala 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 kala, tun daga kan Makarfi zuwa kaza. Ake ba da taki. Ka taɓa jin an ba da taki kyauta? Sai gwamnatin Uba Sani. Subsidizing aiki, a rage kuɗin, a yi karya da ita. To wannan kyauta aka ba ku. Saboda Kaduna State ita ce number one na grains producing a Najeriya duka. Sai muke da Olam. Sai za ka gani in ka kama hanya Abuja, za ka je Abuja ko wani gari nan, da ka ga trailer ɗaya ta faɗi, za ga trailer sun fi miliyan 1 a kan titi suna shigowa Kaduna. Domestic economy na state ɗin na boosting. An ka je Lere, in ka je Saminaka, ka je ga abin da ake yi. To da ya ga haka sai ya ce, to shikenan, ga halin da ake ciki a ƙasa, ga mutane na complain, kuma harkan abinci shine priority, shine important. Sai sake taki ya ƙara boosting ɗin talaka da manoma don su ƙara production kyauta, don a ga cewa ga mu muke supply duk kayayyakin nan da kudu da ko'ina. Kowa ya sani, ba wanda kai mu noman masara, ba wanda kai mu ginger a Najeriya, kowa ya san da wannan. Cadbury, Nestle, duk a nasu ke ɗaukan kayan su Kaduna State. So sai sa mai girma gwamna da ya zo sai ya kalla, sai ce to abin da za a yi, ko truck 500 ya ce a je a raba ma talakawa, kuma aka raba. Mutane ne ba sa son faɗan gaskiya saboda hasada ya yi yawa. In kana mulki sai ka cire idonka, an ba haka ba ko problem. Hasada. Kuma su sun samu opportunity ba su yi ba, shi wani ya zo zai yi ne ko a samu encouragement da sauransu, sai an ga hasada. Abin da ke kashe muke na arewa.
Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs ba kowa ya santa ba. Maybe an taɓa yin kwamishinoni, kwamishinoni ba su taɓa exposing ministry. Kuma ka san ministry ko kuma aiki, capacity daban yake. Ko Ministry of Kashi aka baka, an kana da capacity da aka mai da kashi ya zama yana da value. Ba magana wajen yana Ministry for Local Government ba. Maybe da na zo, I know, na san abin da ya kamata, na san function of the ministry yake yi. Ba wai na tsallakewa ba da ce Sadiq ya shiga Ministry for Environment, Sadiq ya shiga Education, Sadiq ya shiga kaza, shiga kaza. Karfin ministry din ne. SUBEB na under wane ne? Ministry for Local Government. Mu muke biyan albashin malaman makaranta. Malaman makarantar Kaduna State 30,000 daga nan ministry na ake biya. To ka kafa na ina? Ina education. Primary health care, they are all under local government, 255 sun. Kuma salarin nurses 60% ɗinsu ga baki ɗaya mu muke biyan albashi. Kaga ina Ministry for mene? Ina Ministry for Health. Kuma constitutionally, parks and garden, the waste management is under local government. To ba wai na je na faɗa ba ne, a'a, maybe sauran su ba san capacity su, ya san capacity na faɗa. Kuma gwamnatinmu ne, kuma bana son gwamnatinmu ta Uba Sani ta yi failing. I have to make sure na je na shiga, na yi kaza, na yi the right thing sauransu. Sai da ai kuna kallon muna wani abu shi joint allocation. Every month da a jack deputy gwamna ke zuwa nan ma'aikatan mu zo na ita ce chairman na joint. Za ga agencies agencies da yawa, akwai pension, akwai SUBEB, akwai primary health care da sauransu, duk ga sunan sun zo wurina. To ina da halaka da su, akwai synergy tsakanin Ministry for Local Government kaza. So there is a ministry, supervisory ministry for 23 local government chairman da kuma 35 emirs and chiefdoms. Sannan akwai kuma su RUWASA under the ministry, akwai kuma ma'aikatan local government under the ministry. Kuma wannan abin da ake ta magana autonomy, autonomy da gwamnati, federal government ke so ta yi, wallahi da ba Ministry for Local Government da an samu fraudulent activities daga gun council chairman. Amma a nan ne muke jan burki, muke taka ma wani chairman din ya ga 600 million wani ɗauki ya yi bige kibiyan albashi. Amma yanzu ga tun da muka taba an ce ba biya albashin primary school ba ko traditional rulers ko an biya kaza ba, saboda muna joint account allocation, muna raba kuɗin nan mu tura ma kowa nashi, abin da ya rage kuɗin su sai mu tura musu nasu. Kamar da Nasiru El-Rufai ya fito yana magana cewa tun da Uba Sani ya zo bai taɓa ba ciyamomi less than you know less than more than 50 million ba. Ƙarya yake yi. Ni ne commissioner local government, mu muke raba kuɗi. Ƙarya ne. Muna ba da wannan kuɗi triple times. Ba local government da chairman Uba Sani ke matse shi ko yake riƙe shi. Kuma chairmomi na kuma they are doing very well. Ba wanda ba shi da project ɗin 200 300 million a local government ɗin shi zai nuna muku. Ga su nan suna yi. Za a ce wani awa yana matsa su, na zo da ƙarƙarya ne. Shi da ya gwamnatin shi taka mutane, wulaƙanta su, an sa mai baki ne. Kowa ba natsuwa ya Kaduna ba, ya ci mutuncin mutane tafi ba. To ƙarya yake yi. Nan Ministry for Local Government, na rantsa da Qur'ani, muna ba su more than that. Ba shi da wuka, ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Kan mu za mu zo na mana ƙarya? Gwamnati ne yayi. To me sabon jami'a? Wannan jam'iyyar da kuke ji ana faɗa ADC, ADC, ka tuna shekara 2 suka bar gwamnati, duk mutanen Buhari ne, daga wanda ya minista, ya yi gwamna, ya riƙe mukami kaza, ya kaza. Me yasa bai yi ba da sai yanzu ya zo cewa ga wata sabuwar jam'iyya ta zo? Shi Nasiru kwanan ya gama gwamna a Kaduna, ya samu opportunity. Tambuwal kwanan ya gama gwamna a ina? A Sokoto. Amaechi kwanan ya gama minista, ya yi gwamna. Atikun ya yi vice president. Dukansu Malami ya bar Attorney General kwanan nan ba. Dukansu da ko a zana maganar Tinubu, Asiwaju, Asiwaju, ba wani maganar Asiwaju. Mutane a wannan gwamnatin Asiwajin, wannan gwamnatin Tinubu da kuka aka ba ku mulki, aka zo ne aka ba Buhari shekara 8, ne kuka yi? Da Buhari ke mulki duk hatta custom, duk wani mukamin Najeriya dan ina ne? Dan arewa ne. Ai karɓa karɓa ne, yanzu ton ɗinsu ne. So don't blame Tinubu. Da Buhari ya mika ma Tinubu, ba tangaɗi take gwamnatin ba. Nan minista ka ɗauka ɗan arewa, ɗan Kaduna, aka bashi minista na Abuja. Shekara 8 yana minista, amma Wike na shigowa 2 years gaje ga Abuja ya ɓallata, ya buɗa ta. Capacity. To tsaro dama ba wani abu, division da ka samu right from day one, an samu division. Wasu yana zuwa is an exposed person, Ya nemo mutanen Southern Kaduna, ya nemo addinai, ya haɗa kansu, ya haɗa kan kowa da kowa, ana zaman lafiya. Kana gani yana fa Abuja wurin president, president da ya gani aka ce an kidnapping aka ya watsar da ganin president, ya to ya shiga daji ba ko garka shi ba, ya je shiga daji ba, yana je shiga ya ga villa, ya je ga president, yana da appointment. Mutumin nan haka ya baro Abuja ya zo shiga dajin ya je ya gani. Ai mulki iyawa ne yayi, ai ba maganan kabilanci yayi, ai maganan a musulunci da Allah ya mu, in ka cuce wanda ba musulmi ba sai Allah ya riƙe ka. Ka je ka kashe wanda ba musulmi ka gani ba. A ko haiki kuma da Qur'ani ya rantse zai kaza zai kaza. Da ya zo uniting Southern Kaduna, duk ga 'yan Southern Kaduna sun dawo APC, sun taɓa 'yan APC ne, party da ake cewa party musulmai. To yau 'yan Southern Kaduna su suka dawo mene APC. Me kawo wannan? Saboda united. Kuma sai ya riga a young man, intelligent person, brilliant person, smart governor, and he knows what he's doing. So ga ina sai ga muke tare da shi. An ba muna bin Uba Sani ba ne wai dan kaza, a'a, saboda mun ga credibility. Sai sa ne ma nake mai commissioner, kaga nake tashi tsaye na buga nan na fita nan kan mai failing. Shi ma yana kuma encouraging ina. He believe in me, he trust me, and I trust him. So nobody will distract us in Kaduna. Ba mu taɓa yadda ba wani ya zo ya distract ɗinmu. And we are doing very well. Kuma in Allah da zaɓe da a ci, wake maganar ADC? Ina ADC take? Su waye ke ADC? Ai ko PDP ta fita structure a Kaduna State. PDP na da member National Assembly guda biyu, suna da senator. Me ADC suke da shi? A ina take? Kawai wani party ne kawai sun gama gwamnati 2 years ago, sun zo suna neman power ba samu ba, kowa na son daɗin mulki. Duk mutanen Buhari ne suka dawo suke ADC, dukkan su suka gwamnati suka gama gwamnati fa 2 years ago, suna nan a state state da wurare. Kwanan suka gama gwamnati, me report card ɗinku da kuka gama gwamnati, kuma me kuke da shi da ya fi na Tinubu? Ku nuna mana. Ko a ta maganar Tinubu, ba za a zaɓi Tinubu ba, za a arewa ba, yan arewa ba kwanan kuka gama mulki ba, me kuka yi? Me report card ɗinku? A faɗa gaskiya mana, a duk mun san mutane ai. Su custom, su immigration, duk yan arewa suka riƙe. Recruitment nawa aka yi a custom ko a kaza aka zuba yan arewa lokacin da kaza? Duk bayan arewa suka riƙe wannan agencies ɗin ba da ko ina ne da muka sani a Najeriya ba. Me report card ɗin General Muhammadu Buhari? Kuma Asiwaju ko bai ci amanan kowa ba. Shi da daraja ma baban namu Buhari ya sa ka ɗauko gawun shi, ya zo na ɗauka kujera ya tsaya a Daura, har aka binne shi, aka binne, aka tafi. Ba bai rabe ba ne, ya ci amana ne? He never betrayed General Muhammadu Buhari and his family. To muna da, we have plans, muna da plans. Kwanan da aka je an fara sa transformers a zone 1, za sa transformers nan wanda muka faɗa an sassace ɗin, za mu ci gaba. Ya zami muna nan, mai girma gwamna ya kira ni ce, "Sadiq, ba za mu bar wurin nan haka ba, dole ne." To yanzu kwanan nan mai girma gwamna ya ba da approval da a fara sa transformers, za a fara gyara, za a sa su solar da sauransu duk a wuraren. Mu ma within our ministry muna shiga ɗan lungu-lungu, ɗan unguwanni, muna ɗan musu ɗan feeder routes da yake suna buƙata da sauransu a gaggani. Saboda zaɓe da ya zo da tambayar Sadiq Mamman Lagos, me kuke da shi da za ku nuna mu zaɓe ku? Za mu nuna yi. Na zo nan kaza, na yi kaza, kuma zo nan mun sa muku kaza. Kuma apart from projects ɗin kuma akwai empowerment. Mutane na cikin wani hali, cefane ya zama problem yanzu. Ka gama taraji da safe zuwa yamma 2,000 babu, ya je layin su, ya koma dandali can, ya dawo can, ya koma, ko 2,000 babu. So shi ma wannan za mu duduba mu gani ya za mu taimaki mutane a ɗan samu ɗan wani abu, saboda things are bad sauransu. To sai yasa ka ga gwamna Uba Sani daban yake, Uba Sani daban yake. To hanya ce ta daɗe tun, hanya ce tsohuwar hanya a Kabala nan, nan junction ɗin bus stop ta shiga ta fita gidan sarki ta dawo. An yi alkawari, an yi, an yi, an yi, an yi a yi hanyar nan. Gwamnoni sun zo, mutane sun zo da yawa, sun yi alkawari, an yi kamfen, ba a yi ba. Ka san yin abin arziki son da Allah ya zaɓa zai iya yi. Sai ka ce za ka yi kaza, za ka kaza, Allah ya baka mulki baka yi ba. To ni da na zo na samu opportunity yanzu dan jira ne opportunity muka samu. In ka samu opportunity a gwamnati ba a ce a da da yanzu wannan office ɗin na barta ba san zan dawo ba, ko zan dawo ko ba zan dawo ba. To yanzu ka samu chance, make use of it. To da na samu kuma ward ina ne, kuma ina so Uba Sani ya ci zaɓe next election. To me ya kamata na yi? Na musu wannan hanya. Kaga na gama campaign, kuma ba hanyar ƙarya ba ko a fara hanya gobe babu. Nan da sati 3 an gama wannan hanya.
Ni da zaɓe ne bayan da zaɓa ba, mai girma gwamna da zaɓa da Asiwaju. Zan je in tsaya in ce na zuwa bani vote, kuma ni ne za a ba vote. Mai girma gwamna ci zaɓe kuma Asiwaju ci zaɓe. To sai yasa mutane dole a nuna mutane abin da ka yi a ƙasa sannan. To dama kana siyasa babu ungo, ai shirme ne. Duk ɗan siyasan da baya ungo, ana ma maganan cefa ne, ai ba siyasa yake ba yi. Kuma economy ɗin, me ke kawo talauci, me ke kawo yanzu ka duba ka gani, ai akwai football club da muka yi a Kaduna State, muka yi Kada Warriors, yara wurin 60 suke club ɗin da salary da komai da sauransu. Yanzu waɗansu yaran da ba sa ciki, ɗaya zai zama kidnapper, ɗaya zai je gidan giya ya je ya sha giya. Amma yanzu ko crime rate, sai sa muke kira ga gwamnonin arewa sun ga sa kuɗi a sports saboda to reduce crime rate muke faɗa. To yanzu nan da muka yi wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, talauci ya yi yawa ne. Dole ne a siyasa a bada kuɗi. Ko a America suna bada kuɗi, suna takardar tara billions, za a yi campaign, za a yi kaza, amma su ne suke kashe kuɗinsu daban ne da yadda muke kashe kuɗinmu. Kuɗin suke kashe America a siyasa, da in ka ji sai kanka ya buga. But amma mu format ne yadda ake a nan shine daban yake da nasu. Ba inda ba duk duniya ba da ba kashe kuɗi a siyasa. Dole ne kuma dole a taimaki mutane, dole a cewa mutane ungo. Duk ɗan siyasan da cewa ba ungo ba ɗan siyasa ba ne. That is my belief because I'm a grassroots politician. To abin da ke faruwa, federal government ta ba Kaduna State Ahmadu Bello Stadium. Mai girma gwamna ya sa a lot of money a Ahmadu Bello, ana nan ana gyara, ana upgrading kuma ana renovation din Ahmadu Bello Stadium. Sannan kuma mu kuma a Kaduna State muna da three senatorial township stadium: Kafanchan Stadium, Kaduna Township Stadium da Zaria Stadium. To da muka je Kafanchan kwanaki ba, sai na ga condition din yanda stadium na Kafanchan yake is not good looking. Da muka da sun ce, Excellency, ce na ya kamata tun da burden kan ma Kaduna State yawa, an ba ku ABS, ya kamata three senatorial township stadiums da under local government, tunda muna da kuɗi. Let's upgrade them, maintain them, run them, put all the facility in stage kuma activity. Ya ce, "Excellence, that is a good idea. Write to me, I give approval." Then we write to him and we took, ya ce, "Go and take over the stadium." Then we took over. Duba stadium ka gani yanzu. Go and see how that stadium is now. Yanzu abin da ya rage kawai maintenance, how to run the stadium. Mun kusan gama stadium. In Allah ya yarda, by March, mai girma gwamna Senator Uba Sani zai zo ya commission stadium ɗin. We are bringing that stadium to world class FIFA standard. Mun zo mun samu gwamnatin down. Gwamna, quality gwamna shi ke zuwa da muka shigo gwamnati ba na iyo ba, Uba Sani baya zama, ya tafi kaza. An ba mana gwamnati ba ko kobo da bashi, an karɓi $350 million. Duka abin da kashe bai wuce $100 million ba. Ga yana an nuna. Dan ayyukan nan kuke ganin ɗan titi na shaki ganin cewa kamar ai wani abin arziki. When you go deep inside ga cewa shi ba shi ne aka yi. Ko ba gama ayyukan ba. Dan gaban goshin president ne. Ya ka san kana mulki sai ka iya lobby. Dole ya je Abuja ya lobby, ya zaga, ya shiga can, ya sauransu, sannan ya finciko mana, sannan yake zuwa ake duk project ɗin aiki. Shi tsohon gwamnati yake magana Uba Sani yaron shi ne, ya kai Uba Sani ya zama yaron shi? A ina ya zama yaron Malam Nasiru Uba Sani ba yaron Nasiru ba ne. Mu 'yan Kaduna ne, mun san kowa. Lokacin da nake chairman 1996, shi Nasiru na ina? Ko PDP ba a haifa ba. Lokacin da Uba Sani ke bin Asiwaju Bola Tinubu a Lagos da su gani, Nasiru na ina? He's not his boy. Ko abokanai ne, ko an zo an taru ana harkar siyasa da sauransu. Uba Sani is not any boy's boy. Haka kuma yaro na cuta yaron ma Asiwaju ne. Shine Asiwaju ne cewa eh, Uba Sani yaron Asiwaju ne. Is president's boy. Tunda suna ƙananan yara suna bin shi ana wannan gwagwarmaya din da su Shehu Sani kuma Shehu Sani. Abu amma not da suke gwagwarmaya suke ina, shi Nasiru na ina? Where is he?
It's nobody. Muna nan unguwar Sarki, mun san kowa. Yan Kaduna ne mu. Da wai cin mutunci ba ne ko cin kaza ba, shi ba abin da bai faɗa game da mutane ba. Ba wanda bai taka garin nan ba. So we are free to talk. To ai Nasiru ba ɗan siyasa ba ne. Eh, to gwaggon Buhari. An ba dan Buhari ba ya isa ko kaza ka rubuta da ci zaɓe. Kaza. Uba Sani ko ya takara, ya yi senate, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya takara, ya yi abubuwa da yawa a siyasa. He's a grassroots politician. Shi ko Nasiru Buhari ne yanzu ko aka ɗauka rubuta. Ko kaza ka rubuta da ci zaɓe, gwaggon Janar Muhammadu Buhari. Aka ci zaɓe. Ba ɗan siyasa. Siyasa a ina da waye siyasa? Akwai wanda zai gaya mana siyasa Kaduna State ne da ba mu sani ba nan da shekara 40 da suka wuce? Ai mun san kowa. An mun fara siyasa mu muna ƙananan yara a young age. Tun ana GNPP, NPN, zan faɗa faɗin suna, maybe ma kai baka san sunayen party nan ba, political parties da su NRC. Eh, to katin jam'iyya muna nan muna yi, kuma mun ba muna nan muna yi, kuma muna gaggaya ma masoyan APC su fito, muna mobilizing mutane a registration, kuma mun yi nisa, mun yi ƙarfi. Kaduna State ce ta uku yanzu a Najeriya, wanda ke kuma ba a gama ba ma. Muna nan muna ci gaban Allah da za ga mun zama na ɗaya. Kaduna State ce na uku, muna ta mobilizing mutane, mu janyo mutane. Ba wani party a Najeriya da wuce APC. Wani jam'iyya ce? Ina wani party? Muna da 30 states a Najeriya. Ana magana 36 states. 30 states gare mu, controlling state, APC controlling state. 30 state gare mu. Kafin ƙarfe 2 ayan declare in Allah ya yarda, insha Allah. Gashi nan kana gani, kare ce yana biki a gidansu ya gani a mene? Ka shiga Marafa Estate ka gani. Ka shiga Kabalan ka gani, ka shiga wurare. Ka je ranches ɗin da kake magana. Ka je su Uba Sani Garden, ka ga su titin Kaduna Flower da sauransu. Kwanan ma za mu yi launching wani program wai shi Operation Tsafta. Shugaban gwamna zai zo ya launching, mu ɗiba mutane aiki, an ga tsaftace gari da sauransu. Ko ministry nan da kake zuwa da da yanzu, eh, haka take? Ko office ɗin da kake min interview da ka gani yanzu, har ba office na ba zan tafi da shi ba. Somebody is coming to take over. That is a sample. Ka ga legacy da za mu bari. Ina kira ga mutane a daina hassada. A daina hassada kawai. Abin da baka sani ba ka daina zuwa kana faɗa. An ga mutum na abin arziki ka mai addu'a. Sauransu. Mu kuma muna kira ga mutane su mana addu'a, Allah raba mu da sharrin maƙiya gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma in Allah da ba za mu ji kunya ba, za mu yi abin arziki. Ba dan kuma ba, dan ƴaƴanmu da jikokinmu da surukanmu. Da yanzu a age ɗinmu yanzu, life ɗinmu did not belong to us. Muna da ƴaƴa, muna da surukai, muna da abokanai, muna da kaza. To in kana mulki da sauransu, ka tabbatar ka yi abin arziki da za a ma shaidan arziki. To Allah rufa mana asiri.